Rayuwar Zaituna kashi na 8. Wata 4 aka saka auren Tijjani da Hajjo. Aure ne har ga Allah babu yadda za a yi ya kauce masa, tunda Iya ta ce idan bai auri Hajjo ba, har abada ba zai taɓa ganin rahama a rayuwarsa ba. Wannan furuci ya birkita shi sosai. Goggo ta ba shi goyon baya akan ya yi auren, wataƙila Allah zai sa Iya ta sassauta ƙinsa da take yi. Bai taɓa ra'ayin mace fiye da ɗaya ba, tun ma kafin ya haɗu da Maryam Nkiru, ba shi da ra'ayin auren mace sama da ɗaya, balle kuma da ya samu macen da yake ganin har duniya ta naɗe, ba zai taɓa iya son wata mace bayan ta ba. Bai taɓa jin zai iya haɗa soyayyar Maryam da wata mace ba, balle har ya ƙara aure. Iya ta ci darajar haihuwa, in dai yana so ya gama da duniya lafiya, to dole ne ya yi wa uwar da ta haife shi biyayya. Ya fi sati abin na damunsa, ya rasa yadda zai yi ya gaya wa Maryam. He failed her. Tun daren farkon su ya mata alƙawarin ita kaɗai ce babu ƙari, ita ɗaya ce matar shi har idan yana numfashi a duniya, ita da kishiya sai a aljanna, da za ta zamo sarauniyar hurul ain, amma yanzu ya karya alƙawari. Kusan sati 3 abin na cinsa kafin ya summoning courage ya gaya mata abin da Iya ta sa shi. Bata ce komai ba har kusan minti 2. "My dear, please say something," ya faɗa yana kallon ta, yana ƙoƙarin karantar yanayin fuskarta. Ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Na san Iya ba ta sona, and na san she'll always come between us sooner or later. The only thing da ya hana ta raba mu tun da shine maganar Baffa." Ta ja dogon numfashi sannan ta ce, "This is just a step to break us, and ba za ta tsaya a nan ba, she'll do more and more and more. Abu ɗaya nake tsoro, Barkindo." TJ ya kamo hannunta ya kai daidai ƙirjinsa ya ce, "Then, now and the future, zuciyar Tijjani taki ce. Jikina zai raɓi wata mace, amma zuciyata ta mace ɗaya ce. Zuciyata will always beat for you, Maryam Nkiru." "It's Nkiru, Nkiru," ta faɗa tana turo baki. "Afuwan sarauniyata, Nkiru." Yadda ya yi maganar ya sa ta fashe da dariya, tana dariyan har da hawaye. Ya rungume ta shi ma yana dariya. Bubbuga bayansa take yi tana jin zuciyarta na zafi kamar zai fashe. "I'm sorry, my love, I'm very sorry," ya fara faɗa yana shafa bayanta lokacin da ya ji shishshekar kukanta. "I love you, I'll always love you. Ki rinƙa tunawa da wannan." Rarrashin nata da yake yi ya sa ta ƙara sautin kukanta, hakan ya sa shi ma hawaye suka fara zubo masa. Ya sani, it's not easy for her, shi ma kawai daurewa yake yi, amma abin na masa zafi. Sai da ya ga kukan ya ƙi tsayawa, sai ya canja salon rarrashin. Duk yadda ta so ta kauce masa, sai da salon nasa ya birkita ta. Daga kuka ta koma amsa saƙon zazzafar soyayyarsa. Daga wannan rana, ta fara koya wa zuciyarta yadda za ta saba da sharing TJ idan amarya ta zo. Bikin na matsowa, TJ na ƙara nuna wa Maryam kulawa, duk don ta kwantar da hankalinta. Daurewa kawai take yi, tana nuna masa babu komai, but deep down she's hurting. Wani lokaci idan baya nan, haka za ta zauna ta sha kuka ta ƙoshi. Daga baya ta sanya wa kanta salama. Yanzu ita musulma ce, dole ta karɓi hukuncin Allah da ya halatta auren mata huɗu. Haka ranakin suka yi ta wucewa har aka ɗaura auren Tijjani da Hajara. Kusan shi ya yi komai saboda Hajara da mahaifiyarta sun bari a cewa ita ƙanwarsa ce, don haka ko ba aure haƙƙinsa ne ya siya mata kayan ɗaki. Bayan wannan sai da ya biya Alhaji Rabe kuɗin da ya kashe wa Hajjon tunda ta ci kuɗinsa kuma ta ƙi aurensa. Su gani suke aikin koyarwa da yake yi wani kuɗi yake samu na a zo a gani. Ba don noma da kiwo da ya riƙe ba, da ba ƙaramin jin jiki zai yi ba. Shi duk kuɗin abin da aka ce ya kawo, kawowa yake saboda a zauna lafiya. Shi lokacin auren Maryam ba abin da ya yi, tunda komai su Baffa ne suka masa. Cikin ɗakuna uku da suke gidansa, ya ba wa Hajjo ɗaki ɗaya, aka zo aka mata jere. Cikin kashi 60 na 'yan uwansa sun yi na'am da auren da ya yi, hujjarsu kuwa shine ita Maryam ƙabila ce, gara ya haɗa da 'yar gida. Sauran kuwa sun nuna ba a yi wa Maryam adalci ba tunda aurensu kwata-kwata shekara 3 ne, kuma kowa ya shaida halin Maryam na da kyau. Faɗin ƙazantar Hajjo ma ɓata lokaci ne, abin da ya fara sa ta fita wa TJ a rai kenan. Ƙazantar jiki da muhalli duk ta haɗa shi. Shi idan na muhalli ne ma da sauƙi, amma jikinta ta kasa gyarawa? Da ya dinga takura mata akan wanka kuwa sai ranar girkinta idan ta ji sallamarsa ya dawo daga ofis za ka ga ta shige banɗaki da gudu ta yi wanka fuya ta fito ba tare da ta cuɗa jikinta da kyau ba. Kasancewar Hajjo ita ɗaya ce ‘ya mace a wajen mahaifiyarta ya sa Inna Saratu ta sakalta ta, kwata-kwata ba ta kwaɓarta. A haka dai ta sangarce, ba ta iya girki ba balle gyara gida.
Ba abin da ta sani a ƙauyensu sai dai ta yi kwaskwarima, ta banka foda a fiska, ta cika wa bakin nan jan baki, ta fita gari tana yawon ƙawance. Ranar da ta fara girki cikinsu babu wanda ya iya cin abincin. Wannan ya sa Maryam ta ce mata duk ranar girkinta kar ta yi girki da ita. Ta kuwa gaya wa TJ ba za ta iya cin abincin Hajjo ba, tunda 'yar wannan shinkafa ta kasa dafa ta da kyau. Duk rashin wayewar su Goggo, Maryam ba za ta taɓa cewa ba su iya girki ba. Tun lokacin da ta soma cin abincin gidan ba ta taɓa ganin aibunsa ba. Iyaka dai ba su yin varieties na vegetables kamar yadda mominta ke yi. Yadda suke dafa alayyaho ma ya bambanta da wanda ta sani. Ba ta cin miyan kuka, amma idan Goggo ta yi miyan kuɓewa har suɗe hannu take yi. Don za ta ji miyar ya ji citta, daddawa, masoro da sauran natural ingredients masu inganta abinci. Shi ma dai TJ ganin da gaske fa Hajara ba ta iya girki ba ne, sai ya ce wa Maryam ta koya mata girki. Ita kuwa Hajara ta kama ƙugu ta ce Allah ya sawwaƙa, ta je ta koyi girki a wajen kishiyarta, kishiyar ma Inyamura. Ya kuwa daka mata tsawa ya ce lallai duk inda za ta je ta je ta koyi girki, amma duk ranar da ta kuma kawo masa jagwalgwalon abinci sai ya zuba mata a ka, sannan zai maida ita gidansu. Hakan ya sa ta ɗan tsorata da shi. Wata maƙociyarsu ta samu ta nuna mata yadda ake girki na ɗan kwana 2. Ita ma dai san makal ne, don girki ne da aka yi amanna da kafi zabuwa. Maganar saka kafi zabuwa ko ajinomoto a abinci kuwa tun yana maganar har ya daina, don Hajjo ta kasa dainawa, ta dai rage gambaɗawa ne kawai. Ita kamar yadda Maman Bilkisu ta koya mata, haka ta ɗauka. Wai girki babu ajino baya daɗi. Shi kam duk ranar girkin Hajjo baya ƙoshi don baya cin abinci sosai saboda ba jin daɗin abincin yake ba. Yana dai haƙuri ne. Yana gama ci yake brush saboda zaƙi-zaƙin ajinon da ke tsaya masa a harshe. Wani lokaci ko ya yi brush ɗin sai ya haɗa da asuwaki. Gyaran gida kam Maryam ke yi ko ba ranar girkinta ba. Don idan ta ce ba za ta gyara falo da kicin da sauran wajajen ba, sai dai cikin kwana biyun nan da TJ zai yi a wajen Hajjo idan sun yi baƙi su ji kunya, saboda Hajjo ba sharewa za ta yi ba. Ɗakinta ma sai ta yi sati bai ga tsintsiya ba. Idan ka ga ta yi shara, TJ ne ya tsaya a kanta ya ce dole sai ta share ɗakin. Ba abin da ta sani sai dai ta kunna TV da ke falo ta yi ta kallon films ɗin Indiya tana yawon neman sabon kaset da ya fito. A ƙoƙarinsa na son ganin Hajjo ta gyaru ya yi tunanin saka ta a makaranta. Kasancewar ko primary school bata ƙarasa ba ta bar zuwa, ya sa TJ ya sama mata primary school aji 4. Sai da ya gama shirinsa har uniform ya ɗinka mata, Hajjo ta ce ba za ta yi makaranta ba. Ƙarshe ta ce irin makarantar da Maryam ke zuwa zai sa ta idan yana so ta yi karatu. Makarantar manya ba ta yara irin su Bilkisun maƙotansu ba. Duk wani bayani ya yi mata ta ƙi ji, ƙarshe ta ce wai ai ba dole ba ne ta yi karatun. Da ya mata jan ido sai ta nutsu. Kullum za ta shirya ta sa uniform ta wuce gidan Maman Bilkisu, ta zauna su yi ta kallo sai da rana idan an fara dawowa daga makaranta sai ta koma gida. Kusan sati 3 ana haka, TJ bai taɓa ganewa ba. Sai da wata rana headmaster ɗin makarantar ya samu TJ akan matarsa da ya ce za ta fara zuwa, har yanzu form master ɗin ajinsu ya ce bai ganta ba. Kunya ta sa TJ ya rasa me zai ce. Da ya je gida ya tsare Hajjo kuwa sai ta sa kuka, wai ita ba za ta yi makarantar yara ba. Haushi ya kama shi ya ce ta ci gaba da zama a jahilci tunda ilimin ne ba ta so. Wata rana za ta yi kuka da kanta. Daga ranar batun makarantar ta ya bi ruwa, ba abin da take yi sai kallo da yawon gulmace-gulmace. Da farkon kawo ta amarya, wasu cikin maƙotan su Maryam suka fara ja baya da Maryam suna cusawa jikin Hajjo tunda a cewar su ‘yar uwa ce ba kamar Maryam da take ƙabila ba. Dama Maryam ta fi harka da Madam Michelle, wata baturiyar ƙasar Poland, wacce ita ma lecturer ce, sai kuma Maman Lucas, wata Igala, sai wata Bayarabiya Iyakorede. Ita Iyakorede gidansu baya layi ɗaya, amma duk da haka suna zumunci, don ita ma mijinta ya barta ta fara karatu, duk da ba course ɗaya suke da Maryam ɗin ba, amma sukan haɗu wani lokaci a cikin school. Daga baya da Hajjo ta nuna halinta na haɗa guri, sai suka fara ja baya da ita. Yanzu Maman Bilkisu ce kaɗai suke ɗasawa da ita. Ita ma halinsu ne ya zo ɗaya, shi ya sa. Maryam kan duk wani shirmen Hajjo ba ta biye mata. Ba mata da lokacinta, karatunta kaɗai ya ishe ta. Wata rana TJ na ofis, aka zo aka kira shi wai matar shi na asibiti. Gaba ɗaya sai ya tsorata don bai san wacce bace cikin matan nasa. Sai da ya je ya ga Hajjo, faɗa suka yi da Maman Bilkisu, garin faɗan ne Maman Bilkisu ta ture ta, cikinta ya bugu da center table shine ta yi ɓari. Haushi takaici duk ya cika TJ. Wai matarsa ta rasa cikinsa garin kokawa. Bayan an sallame su, ya ɗauke ta suka dawo gida. Tsabar ɓacin rai bai san me zai gaya mata ba. Ya hana ta yawo amma ba ta ji.
Da ya fara magana sai ta fara kuka, wai bai tausaya mata ba bayan ta rasa gudan jininsu. Hakan ya sa shi yin shiru. Bayan kwana 2 ya ce ta je gida ta huta. Shi da kansa ya kai ta gidansu, ya kuwa yi wa Goggo maganan duk halin Hajjon, ya kuma ce don Allah ta mata faɗa. Bayan tafiyarsa da Goggo ta kira Hajjo tana mata faɗa sai ta fashe da kuka, wai sharri TJ ya mata don ya fi son Maryam a kanta. Wai Maryam ce ta ture ta har ta bugu ta yi ɓari. Takaici ya kama Goggo don ta yarda da maganin TJ. Duk faɗan da ta mata yana shiga ta kunnen dama ne yana fita ta hagu. Bayan sati ɗaya da TJ ya zo ɗaukanta, Iya ta sa shi a gaba da faɗa wai ya jawa Maryam kunne, idan ita ba ta haihuwa ba zai sa ta dinga kashewa Hajjo 'ya'ya ba. Ga ainihin abin da ya faru, amma Hajjo ta juya zance akan Maryam ce ta ture ta, ita kuma Iya ta yarda da hakan. Bata ma ba shi dama ba, balle ya yi mata bayanin gaskiya. Haka dai ya ɗau Hajjo suka tafi ransa a ɓace. Bayan ɓarin Hajjo da wata 5 ta sake samun ciki. A lokacin ne kuma Maryam ta fara tsorata ko dai ita ce ba ta haihuwa, tun daga shi Hajjo ta samu ciki har sau biyu. Ta je asibiti aka mata duk wasu gwaje-gwajen da ya kamata, aka ce lafiyar ta ƙalau, za ta iya samun ciki kowane lokaci. Hajjo kan banda laulayi har da iskanci. Ta dinga tsirbace-tsirbace don ta ga TJ ya ɗan damu da ita saboda cikin jikinta. Gaba ɗaya sai girki ya koma hannun Maryam, da rana girkinta da na Hajjo duk ita ke yi. Hakan bai dame ta ba don girki a wajenta ba abin ɗaga hankali ba ne. Sai da Hajjon ta fara iskancin sai dai a dafa mata kaza, ko kuma sai Maryam ta gama girki ta ce ba za ta ci ba, ita kaza da kaza take so. Sannan Maryam ta fara yi wa TJ ƙorafi. Da farko TJ ya fara biye wa Hajjo saboda laluran masu ciki, amma daga baya da ya gane har da iskanci a lamarin nata, sai taka mata birki. A hankali dai ciki ya girma, Hajjo ta haifi ɗanta namiji. Zo ka ga murna a wajenta ganin yanzu kam za ta karɓi gida tunda ita ta fara haihuwa, ga shi ɗa namiji. A Zariyan aka yi suna, kuma ‘yan uwansa na Ringim sun zo da yawa. Yaro ya ci sunan Baffa wato Abubakar, suna kiransa da Sadiq. Tun watan farkon Sadiq ya fara rashin lafiya, yau suna asibiti, gobe suna gida. Nan da nan Hajjo ta tada hankali wai Maryam ce mayya ta kama mata ɗa. Ita da Inna da ta zo mata wanka suka kama Maryam da zagi da faɗa. Har Inna Saratu ta je ta nemo tafarnuwa suka fara sakawa a duk gidan. Da Maryam ta shigo kuwa za su fara jifanta da tafarnuwa. Bata taɓa gaya wa TJ ba don ba ta son tashin hankali. Ranar da ciwon Sadiq ya tashi aka kai shi babban asibiti. Nan Inna Saratu ta wuce gida wai za ta zo da Sarkin Mayu. A asibitin bayan an yi gwaje-gwaje ne aka tabbatar wa TJ da cewa Sadiq SS ne, wato sikila. Nan aka gwada jininsa da na Hajjo aka tabbatar dukkansu genotype ɗinsu AS ne. Wannan ya sa washe gari ya taho da Maryam aka gwada ta, amma ita AA ce. Nan hankalinsa ya kwanta. Da yamma yana asibiti saboda ana ƙara wa Sadiq jini, sai ga maƙocinsa Mr. Badmus wato baban Lucas. Ya ce maza maza ya zo gida ba lafiya. Da ya tambaye shi me yake faruwa sai ya ce wai wasu tsofi ne suka taho da Sarkin Mayu gidansa, an ɗaure Maryam ana dukanta wai sai ta sake kuruwan Sadiq. Jiki na rawa haka ya bi Mr. Badmus hankali tashe, duk da kuwa Mr. Badmus ɗin ya ce an tafi da Maryam asibitin cikin makaranta, shi kuma Sarkin Mayu an kira masa security, yanzu ma ana maganar za a wuce da shi police station ne. Asibiti suka wuce inda suka samu an sallami Maryam ɗin. Dama ciwukan da dorinar Sarkin Mayu ya ji mata ne ake treating. Gidan Mr. Badmus suka wuce tunda matarsa ce ta kai Maryam ɗin asibiti. Suna shiga maman Lucas ta nuna masa ɗakin da Maryam ɗin ke ciki. TJ yana shiga ya ganta zaune a kan gado, ya ƙaraso da sauri ya hau gadon ya kamo hannunta. "I'm sorry dear, I'm very sorry, ya jikin naki, are you okay?" Ya shiga kissing ɗin hannunta. "Divorce me," ta furta hawaye na bin kumatunta. Girgiza kai TJ ya fara yi yana hawaye. "Mahaifiyarka ta tsane ni. She'll keep coming between us. Let's just go our separate ways." "No, no, no my dear, ba zan iya rabuwa da ke ba. You are my world, you are my happiness. Barkindo, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Ka sake ni kawai. For peace sake, let's go our separate ways." But haɗe bakinsu ya yi, ya shiga kissing ɗinta da sauri-sauri. Da ƙyar ta samu ta ƙwace bakinta daga zazzafar kiss da yake mata. Tana hawaye shi ma yana yi. Haka suka ƙura wa juna ido suna mai da numfashi. Da ƙyar TJ ya ce, "Maryam, don Allah ki haƙuri, ba zan iya rabuwa da ke ba please. Idan saboda maganar Baffa ne kar ka damu, ai bai ce idan na nemi saki kar ka bani ba. Ba wai don Iya ta ce ka sake ni ba, ni ne nake so ka sake ni. I want peace Barkindo, I want peace." Ta ƙarasa maganar da ƙarfi.
Ba abin da yake cewa sai sorry. Kwana 6 kenan da faruwan wannan abu. Iya da Inna da suka taho da Sarkin Mayu kam su ma kaɗan ya rage a rufe su, sai da TJ ya shiga ya fita kafin aka rufe case ɗin. Da kansa ya je Ringim ya samu Alhaji Isa ya masa bayanin duk abin da ya faru da ma abin da ke damun Sadiq ɗin. Alhaji Isa shi ma ya kaɗu da maganar, bai taɓa tsammanin rashin hankalin Iya ya kai har haka ba. Goggo kam sai da ta yi hawaye saboda tausayin Maryam, tana ina ma Baffa na raye. Meeting mai zafi Alhaji Isa ya kira wanda ya haɗa da Iya, Inna Saratu da ma Hajjo wacce an sallame su saboda Sadiq ya ji sauƙi. Ya kira Maryam ma amma bata zo ba saboda exams da suka fara. Har lokacin gidan Mr. Badmus take kwana, ta ki komawa gidan TJ. Ya yi kukan ya yi magiyan ta ki sauraron sa. Sosai Alhaji Isa ya ja wa Iya da su Hajjo kunne akan Maryam. Ya Allah wadai da halinsu da ɓatawa gidan Modibbo suna ta hanyar zuwa ɗauko wani boka wai Sarkin Mayu. Ya haɗa da cewa dukkansu su je su ba wa Maryam haƙuri. Shi TJ ya so a raba aurensa da Hajjo ne musamman saboda dukkansu sun kasance AS. That is akwai probability za su yi ta haihuwan sikila ne. Amma Alhaji Isa ya ce a'a, tunda har sun samu rabo ya ci gaba da haƙuri kawai. Duk bayanin da ya masa akan rashin compatibility nasu da Hajjo bai gane sosai ba. Haƙuri kawai ya bashi akan ya ci gaba da zama da ita su yi jinyar ɗansu. A wajen kuwa Alhaji Isa ya ce da Iya da Inna bai yarda ko ɗaya daga cikinsu ta sake zuwa gidan TJ ba. Idan suna son ganinsa su bari sai ya zo Ringim. Idan da matsala za a aika wasu cikin 'yan uwa su je musu. Bayan taro ya watse, ko ta kan Hajjo bai bi ba, TJ ya koma Zaria. Duk wani hanya ya bi akan Maryam ta yi haƙuri, amma ta ƙi, ta ce abu ɗaya take so shi ne ya sake ta. Ya mata bayanin babu wanda zai sake zuwa gidansu cikin Iya da Inna, amma ta ƙi sauraren sa. Ya aika abokanansa da dama amma ta ƙi komawa, ƙarshe aka ba shi shawarar ya bar ta ta huce tukunna. Hajjo da ta yi sati a gida ta ga TJ bai bi ta kanta ba sai ta tattara ta dawo. Gaba ɗaya bata gane kan TJ ba, idan ba tambaya game da Sadiq ba baya kula ta. Wasa-wasa har Maryam ta gama exams bata koma gidan TJ ba. Ita ma daurewa take yi domin har yau tana tsananin son TJ. Amma dole ta katse alaƙar su saboda a yadda ta hango aurensu zai ci gaba da fuskantar ƙalubale matuƙar Iya bata son ta. It's better to quit now tunda ma ba haihuwa tsakaninsu. Bata ji za ta iya son wani bayan TJ ba, amma kuma rabuwa shine mafita. TJ ya gama marking script na student ya fito daga office zai tafi gida ya yanke jiki ya faɗi. Buɗe idon da zai yi ya gan shi a asibiti. Jininsa ne ya hau, abin da aka ce da shi kenan. Matuƙar Maryam ta ci gaba da demanding saki a wajensa, ƙila zuciyarsa ne zai buga ya mutu kawai. Bai ji zai iya rabuwa da Maryam ba, ko da ita Maryam ɗin ne ta nemi rabuwa da shi. Maman Lucas ne ta sanar da Maryam cewa an kwantar da TJ a asibiti. Hankalinta a tashe ta shirya suka wuce asibitin. Lokacin da suka je bai farfaɗo ba, gaba ɗaya ya rame mata, dama ina jikin yake balle yanzu da damuwa ya ƙara busar da shi. Ganin yana bacci ne ya sa ta koma gida don ta haɗa masa abinci. Zuwanta gidan nasu kenan na farko tun bayan abin da su Iya suka mata kusan sati 5 da suka wuce. Ta samu gidan kaca-kaca as expected. Dama haihuwa ya sake sa wa Hajjo ƙazanta. Ɗakinta ta buɗe, shi ma ya ɗan yi ƙura, ta cire kayan jikinta ta sa kayan gida. Ta fito ta shiga kicin, babu wasu abubuwan da take buƙata, don haka ta fita gidan su Maman Lucas ta aiki Lucas ya siya mata kayan miya. Farin shinkafa ta dafa da miyar ugu wanda ya ji stockfish da kayan ciki. Ta haɗa komai sharp sharp ta wuce asibiti. Wannan karon ta samu TJ ya tashi har ma suna taɗi da wani abokin shi lecturer da ya zo duba shi. Ganin Maryam ya sa ya ƙara langwaɓewa yana mata shagwaɓa, musamman da ya ga hankalinta a tashe yake da ciwon nasa. A baki ta dinga ba shi abinci, ya kuwa ci sosai. Rabon da ya ci abincin kirki tun tana gidansa. Ƙarfe 6 ta baro asibiti don ta taho masa da wasu kayan buƙata. Ashe tana tafiya ya ce a sallame shi, duk da kuwa likita ya ce ya bari sai bayan kwana 2 tukunna, kafin nan ya warware sosai, amma ya ƙi. Shi kan maganinsa Maryam ne, ba zaman asibiti ba. Maryam ta gama haɗa komai, ta shiga wanka, da ta fito tana saka kaya da sauri-sauri saboda ta ga lokaci ya ƙure, don har an fara kiran sallar magariba. Kawai sai ta ji sallamar TJ, ta tsaya kallon shi da mamaki, yana ƙarasowa ya rungume ta. "Ke ce maganina Maryam, idan kika dawo rayuwata na warke kenan har abada." Likita ya ce rufe mata bakinta da ya yi da nasa bakin ya sa maganar ta ƙare. Yadda ka san first night ɗinsu, haka yake sarrafa ta jikinsa na rawa. It's been over a month rabonsa da ita.
A mid soyayyar su ya ce, "Maryam, idan kika bar ni mutuwa zan yi. Don Allah ki ce kin janye maganar ki." Ta gyaɗa masa kai tana hawaye, hawayen zafi da hawayen daɗi. Yanzu kan ta amince ba za ta taɓa iya rabuwa da TJ ba, kamar yadda yake ji da ita, haka take ji da shi. Soyayyar shi ya riga ya mamaye zuciyarta. Lokacin da ta gan shi kwance a asibiti, ba abin da ta kawo a ranta irin what if he dies because of her? Da kuwa za ta ƙare rayuwarta cike da nadama. Maybe ma baƙin cikin hakan ita ma ya kashe ta. Yanzu kam sai dai ta ci gaba da zaman haƙuri. Da daɗi ba daɗi, she has to stay by his side, saboda ba ta da rayuwar farin ciki idan babu TJ a ciki. Ƙoƙarin maimaita aikin ladan da suka yi yake, ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Love, baka da lafiya fa, ai ke ce cutar kuma ke ce maganin," ya faɗa yana kissing cikinta. "An idar da sallar magariba fa." TJ ya ce, "Har yanzu muna muktarinta, sannan akwai lokacin daruri. Ki bari na sake jin ɗuminki Maryam Nkiru na." Ta yi dariya, daga nan zancen ya canja don ta san dole ne ta bar shi ya je second round. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.